الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه.
Ayya.
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Me za a ce?
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Saboda me? Wani dalili?
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Ayya. Wanda ya ɓace?
ومن ضل فإنما يضل عليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 21 ga watan Ramadan, kuma mun san muna karatu a cikin Suratul Isra'i, ko kuma a ce watu samma Suratul Bani Isra'ila. Kuma mun ji Annabi Muhammad ya tashi daga Makka, wato cikin dare ya taho ya zo wato masallacin Kudus.
sallallahu alaihi wasallam
Daga masallacin Kudus kuma ya taka ya tafi sama. To yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Kudus, ya taka, sun tashi da Jibril, ya hau girgije suka tafi, ya je karɓo mana wannan salloli guda biyar. Idan ba haka ba, da sallolin da manzon Allah yake yi, yana yin sallah da safe biyu da yamma biyu. To da ya je karɓo yanzu shine sallan ya zama asubahi biyu, azuhur huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha'i huɗu, haka ake yi. To wannan shine sallan da Annabi sallam ya karɓo. Kuma duk mutum musulmi a shari'ar musulunci yana daga cikin ya yadda cewa ya yi sallah. Idan yana yin sallah, shi sallan yana sa shi manjil ka'ifina, kuma shi ne ake ganawa da Allah direct, babu tafinta. Mu al'umman manzon Allah sai aka ba mu abinda al'ummansa za su gana da Allah direct, ba indirect ba, direct. Saboda lokacin da mutum yake yi sallah, idan ya ce alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. In ya yabi Allah, har in ya je sai Allah ya ce tambaye abin da kake so. Daga ƙarshe sai ce abin da nake so ka shiryar da ni hanya madaidaiciya.
إياك نعبد وإياك نستعين.
A gare ka nake bauta, a gare ka nake neman taimako.
اهدنا الصراط المستقيم.
Kuma ka shiryar da ni hanya madaidaiciya, wato shine hanyar Annabi Muhammad.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Ba hanyar waɗanda ka yi fushi a gare su ba, waɗanda ka yi musu ni'ima.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Wato hanyar waɗanda ka yi musu ni'ima, an amta alayhi ko wato waɗanda ka yi musu ni'ima, gairil magbubi, ba ga waɗanda ka yi fushi da su ba, wala dhalin, wato batattu. Kenan mutumin da ya san dokokin Allah, Allah ya sa shi yana yin sallah, to ya tsira. Mu al'umman manzon Allah, kana raye sallah, in ka mutu sallah, sojoji kuna wajen filin yaƙi sallah. Har addinin musulunci saboda ya nuna Islam is a complete way of life. Addinin musulunci yana so ya nuna musulmi idan yana filin yaƙi ma soja, ba a ce cire takalmin shi ba, ba a ce cire hulan kwanon shi ba, Ba a ce ya cire wato bulletproof ɗin shi ba, ba a ce ya cire wato jakansa ba, ba a ce ya cire goran ruwansa ba, ba a ce ya cire abun nan hulan ganyensa ba, a'a, ba a ce ya aje bindiga ba, ba a ce ya aje rigan abun nan jakan magazin ba, a'a, da duka yana sallah musulunci sanda ta karantar.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Allah ya ce sallah ɗin nan kitaban wani iri ne, wato littafi, alal muminina akan muminai, wato wani musamman feci ne wanda ake buɗe ma masu sallah. Akwai kofan da ake buɗe musu inda za su shiga aljanna, sai a ce wannan kofan na masu sallah ne, su shiga. Menene sallah? Ba wai sallah da carry over ba, kun gane? Ana son sallah wanda in azahar ya yi a yi azahar. Amma matafiyi shi an mishi ruksa, su an ce idan ƙarfe 2 ya yi ko sai su bari zuwa ƙarfe 3, mai tafiya sai ya haɗa azahar da la'asar. Wannan sauƙi ne wanda aka yadda da mai yin sallah an mishi ruksa wato ya yi wannan. To in muka zo magana akan sallah za mu yi bayani.
ما سلككم في سقر؟
Allah ya ce za a sa 'yan wuta a cikin wuta, a ce ma salakakum fi saƙar, me yasa kuka shiga cikin wutar saƙara?
قالوا لم نك من المصلين.
Shine matan da suka zama ba sa sallah. Akwai matan da ba haila suke yi ba, amma ba sa yin sallah, ba sa haila, ba sa jinin biki, ba komai tattare da su, lafiyansu kalau, amma ba sa yin sallah. Musulunci sanda ya nuna idan mace ta gama jinin haila, sai jini kuma yana biyowa bayan ta gama 7 days, ta gama kwana 8, ko ta gama kwana 7, ko ta gama kwana 6, ko ta gama kwana 5, ko ta gama kwana 3, ko ta gama kwana 14, amma jini kuma yana fitowa. Wannan musulunci sai ya ce matan idan ta kayyade adadin hailanta, to abin da yake ciki sai ta yi tsarki. Idan ta yi tsarki, wato sai ta yi alwala, sai ta yi sallah. Sai dai irin mata mai yawan yin jini, wato bayan ta gama jinin haila, sunan jinin ana kiran shi jinin istihaba. Shi jinin din shi ana son mace kowane sallah ta yi tsarki, ta yi alwala. Shi jini yadda hukuncin shi yake. Amma ba a yadda ba don ta gama haila jini ya dawo kuma sai ta ce ni kam jini ya dawo, bari in daina sallah. A'a, addinin musulunci bai yadda da wannan ba. Allah ya sauka. To in mun zo magana akan haila za mu buɗe karatun sai mu yi bayani. Yanzu bari mu je kai tsaye, muna cikin wato kace me.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه.
Allah ya ce kowane ɗan adam mun sa abun ɗaukan hoto a wuyarsa.
ونخرج له يوم القيامة.
Allah ya ce za mu fitar da abun ɗaukan hoton wato a wuyarsa.
كتابا يلقاه منشورا.
Allah ya ce zai zama wato kitaban, wani irin littafi.
اقرأ كتابك.
Kitaban littafi, yalqahu manshura, wato littafin tana transparent, wato littafi in aka buɗe a farfajiyan kiyaman kowa zai ga littafi. Amma littattafan duniya yanzu idan ka rufe littafin babu wanda zai gani. Kuma idan na zo ta gabana ni kaɗai, idan na buɗe haka ni ne zan dinga gani. Amma shi wannan littafi wannan yalqahu manshura, kowa zai gani.
فأما من أوتي كتابه بيمينه.
Amma wanda aka bashi littafinsa biyaminihi, a hannunsa na dama.
فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Ya ce madalla da littafi na an bani, na zama sakamakon aljanna.
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Wannan bari kaɗan mu je nan, ɗan bari kaɗan yi bayani.
Na.
To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai mutane guda huɗu, hadisin wato hadisin Qais ya ce akwai mutane guda huɗu: akwai kurma, akwai yaro ƙarami, sa'an nan akwai kuma mahaukaci, sa'an nan akwai tsoho tukutuku. Sa'an nan ruwaya na gaba akwai ahlul fitra, shine wanda ba a turo musu jakada ba, annabi ba, amma kuma yaya za su yi su ba wanda ya zo musu wa'azi, ba su ma ga manzon Allah ba.
صلى الله عليه وسلم.
Kuma in ma manzon Allah ya zo lungunsu inda suke, ba a kai musu saƙon musulunci ba. Ukubatu Ibnu Nafi shine ya zo mana da addini, ya shigo mana da addini ta Najeriya.
نعم.
An tura shi wani wuri wanda ake kiran shi Naubal, yana nan a Egypt. Daga Egypt da ita ma country ne mai zaman kanta, ita Nauba din, kun gane ko?
Amma za ka bi ne ta wurin duk za ka iya linki, sai ya fito sai fada ta Sudan. Daga nan suka zo. Sabai da suna zuwa har nan, suna zuwa Maiduguri, ana ɗiban kanwa ana tafiya da shi safara, ana tafiya da shi kanwa wanda suke wajen Yoben nan akwai kanwa, ana safaran kanwa, kasuwanci ta wurin suka shigo. Sabai sun shigo. An ce Uqbatu ibnu Nafi shi ya zo mana wato da addinin Musulunci, sahabi ne ya zo mana da shi. Allah ya muku albarka.
Amin.
To yanzu ga an aje ga kurma, shi kurma bai ji abin da ake faɗa ba. Kamar inda na gaya muku, in ba yanzu ba ne zamani na technology, a Ɗa'ifa suka ce su sun buɗe makarantar haddan kurame, su ne suka fara yin makarantar haddan kurame a Asia, a Europe, a Africa, a Arab. Sai suka buɗe shi a Ɗa'ifa. A Ɗa'ifa state ne a ƙasar Saudi Arabia. Su ne suke da makarantar hadda na kurame na duniya, su suka fara yi. Idan akwai makaranta ma na kurma inda na haddan Ƙur'ani, to su wanda duk yayi a bayansu ne. To za a tambaye, sai Allah ya ce to bari zan jarrabe su da yara ƙanana da mahaukaci da kurma da alfitra. Sai Allah ya ce zan jarrabe ku. Sai su ce to mun ji, zan gwada ku, mun ji. A ruwaya na biyu sai Allah ya ce, sai Allah kuma bayan ya ɓace ba sa ganin shi, sai can kuma Allah kuma ya sake cewa su koma tozon a Arafi. To daga tozon a Arafi ɗin nan yana wuta na tabawa, wato zafin wuta kuma yana tabawa, ni'iman aljanna kuma yana tabawa. Duk wanda yake tozo a Arafi haka zai samu wannan. To lokacin da suke wannan waje, sai Allah maɗaukakin sarki sai turo saƙo, sai turo mala'ika ya ce ma ku waɗannan da yara ƙanana da tsoho tsoffi kenan dandazonsu, da kurame dandazonsu, da alu fitra wanda ba su samu saƙo na prophet ba, alu fitra su ma sai a ce to duk wannan group ɗin Allah ya ce in gaya muku. Mala'ikan sai ce Allah ya aike ni in gaya muku ga wuta can, kun ga wuta? Su ce eh. Allah ya ce to ku je ku shiga wutan. Sai sun tashi, sai wani su ce a mu mun faɗa ba turo mana manzo ba, ba turo mana ɗan sako ba, mu yara ne, mu kurma ne, mu kuma tsoffi ne, mu alin fitara, kuma a ce mana mu je mu shiga wuta? A mu ba za mu shiga wuta ba. Allah ya ce to kun ga bayina da kenan mala'ika da na turan nan kamar jakada ne, ni na faɗa musu su je su shiga, da sun je za su shiga, in ji manzon Allah. Ya ce wutan sai a cire shi, sai a cire zafin shi, sai zama kamar inda Annabi Ibrahim ya shiga, babu zafin wuta. To amma tunda sun yi taurin kai, Allah ce duk ku tafi tarkacen wuta ne. A ruwaya na biyu, Allah ne da kanshi shine zai ce ku je ku shiga. Sai waɗansu sun tafi ru, sai waɗansu su ce a mu ba za mu shiga ba. Sai Allah ce kun gani da kaina ma na ba su umarni ba su shiga ba. Kenan ina inda na turo wani, kenan da wani ma ba za su mishi biyayya ba. Kun je inda za a yi da waɗannan, kun gane? Amma waɗansu za su je su shiga. To sai malamai suka tattauna, suka ce to waɗannan mutanen kenan ai Allah yana rubutawa daga cikin kana cikin jatumanka, fayi umaru bi arba'i kalimati wa ajalihi aw shaqiyyun aw sa'idun. Ko za a rubuta idan wanda kaddaran wuta ya tabbata gare shi, to ko Allah ya ce masa je ka shiga wutan, sai ya ki shiga. Da ya je ba wuta zai shiga ba, aljanna zai shiga. Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
To sai Allah madaukakin sarki sai ya ce me?
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه.
Allah ya ce dukkan misalan da zai sa ɗan adam kada ya shiga wuta mun baku misali, har mun sa ma ɗan adam kyamara, abun ɗaukan hoto a wuyarsa, wanda wato duk motsin da yake yi, movement nashi, kai komo da yake yi, Allah ya ce kyamarar nan yana nan a wuyarsa.
ونخرج له يوم القيامة.
Za mu fitar da shi amma sai ranar kiyama.
كتابا يلقاه منشورا.
A nan malamai sai suka ce ba sai ranar kiyama ba ne waɗansu wanda suka yi Katada ko da Mujahid, ba sai ranar kiyama ba ne za a fito da kyamaran. Suka ce a'a, idan mutum ya mutu daga an ce la ilaha illallah Muhammadu inna lillahi wa inna ilaihi, wance ta rasu, eh ta rasu, to sai Raqibun da Atit Sai su haɗa.
ما يلفظ من قول.
Ya tsaya, sai Raqibun da Atid masu rubutun nan sai su haɗa document, kowa ya haɗa rubutunsa, abin da ya rubuta a kanki. Gashi kin ma miji rashin mutunci, gashi kin ci kwalan miji, ga miji ya dawo ruwan sama ya dake shi, madadin ki mishi sanda dawa kika juya kina bacci. Ga miji ya ce ki kawo mishi abinci, kika ce ke ba baiwarsa ba ne, ya nemi house girl. Ga miji ya dawo ma'aikaci ne, amma kina faɗa da shi, kin ɗaga mishi hankali. Ya je kasuwanci, a wajen kasuwanci an ɓata mishi rai, ya dawo gida baki kwantar mishi da zuciya ba. Ga miji mai tuƙi ne, matuƙin mota ne, ya dawo gida kin ɗaga mishi hankali. Ga mijinki kila ɗan sanda ne, ya dawo amma kin ɓata mishi rai. Ga mijinki kila soja ne, ya dawo daga filin daga, madadin ki lale marhabin ki daɗaɗa mishi rai, kin ɓata mishi rai. Ga mijinki kila ganduroba ne, prison service, ya dawo kin ɗaga mishi hankali. Ga mijinki kila custom ne, ya dawo duty, ya yi night duty, ya dawo da safe zai yi morning sleep, zai kwanta, kin ɗaga mishi hankali. Ga mijinki immigration ne, ya dawo zai huta, kin zo madadin zai ɗan huta, ya yi night duty, ya yi aikin dare, kin ɗaga mishi hankali. Ga mijinki kila malamin makaranta ne, ya dawo zai huta, kin ɗaga mishi hankali. Ga mijinki kila ainihin mai sana'an kira ne, ya dawo kin ɗaga mishi hankali, zai huta. Ga mijinki kila mai tuka trailer ne, ya dawo zai huta, kin ɗaga mishi hankali. To sai Allah madaukakin sarki ya ce to waɗannan mala'iku duk sun rubuta wannan. To kina mutuwa ba za a ɗauke ki a sake kabari ba? To idan an naɗe ki a cikin likafani, ana naɗewa wato dublin ake yi, sai a naɗe ɗaya, sai a yi biyu, sai a yi uku, shine ruɓanyawa uku kenan. Kun gane? Waɗansu suna sakawa da riga da hula. A'a, kowane irin burial aka yi, kowane irin jana'iza aka yi, duka dai Allah zai tada mutum. Ina fata an gane. Al'umman manzon Allah ya ce to in an sa mutum a kabari, lokacin da za a saka, za a nemo 'ya'yanta. Manzon Allah shi yana neman wanda bai kwanta da iyalinsa ba ne, ko kuma manzon Allah sallam zai ce ina shaƙiƙai 'yan uwanta, shine wannan zai kama kai, wannan zai kama wajen kafa, sai a saka. In za a saka sai a ce bismillahi ala minnati rasulullahi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To sai a saka ta a gefe gefe. Ana saka ta, su wannan raƙibun a ɗin, wannan rubutun da suka yi, sai su zo su makala mata kayanta. Da shi ne za ta tashi ranar kiyama. Haka waɗansu malamai suka faɗa. Ina fata an gane. Wannan su ma result ɗinsu daban ne za su bayar. Ina fata an gane. Wancan na kyamara shi ma zai yi aikinsa. Su Raqibun wa Atid, su ana saki a kabari, su za su kawo rubutu da littattafan abin da suka rubuta duka za su zo su sa miki. Allah ya sawaka. Sai ka ce me?
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم.
Idan kiyama ya tsaya sai Allah ya ce karanta littafinka, ya isa ya zama shaida gare ka.
عليك حسيبا.
Alaika hasiba, ya isa ya zama hisabi gare ka.
من اهتدى.
Allah ya ce duk wanda ya zama shiryayye, in ji Allah,
فإنما يهتدي لنفسه.
ya shiryu ne don kansa, in ji Allah.
ومن ضل
Duk wanda ya ɓace ya bar hanyar Muhammadu Rasulullah,
فإنما يضل عليها.
ya ɓata ne don kansa, in ji Allah.
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Allah ya ce laifin wata rai baya shafan wata rai.
وما كنا معذبين حتى نبعث
Asa rasula. Ba ma ba ɗan adam azaba sai mun aiko mishi jakada. Ku ka kalli rayuwar duniya yanzu, da wuya ne mata ta yi abin da ba kyau, ko ta je a Facebook wani malami an saka shi irin short short video yana wa'azi, ko ta je an sa shi a Instagram, ko ta je an sa shi a WhatsApp, ko a social media, ko kuma ta ji wa'azi a rediyo ko a FM, ko ka ji ta ji wa'azi a TV, ko a abun nan TV nan dai gashi nan dai dan adam zai yi wahala da gaske. Duniya ne yana zube. Kuma ta gani sa'u sunna, sojoji suna da limamansu na sojoji, 'yan sanda suna da limamansu na 'yan sanda, prison service suna da limamansu na prison service, custom suna da limamansu na custom, immigration suna da limamansu na immigration. Ko waɗanne ne suna da mutanen da za su isar musu saƙon manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Mu al'umman manzon Allah, malamai sun yawa dandazo, zai wahala a ce baka ji gaskiya ba, sai dai ka ji ka ƙi aiki. Wace mata ne a duniya bata san cewa Ta bi mijinta ba? Ko mace ta ce tana da ƙarfi, tana da arziki. Shi yasa nake muku misali da matan wannan shugaban ƙasa Samiya Salihu. Wannan Samiya Salihu ita ne president a Tanzania, ita ne shugaban ƙasa a Tanzania, kuma tana da kishiyoyi guda biyu, kishiyoyinta guda biyu, kuma ita ne president, kuma tana da miji. Bata kori kishiyoyinta ba, kuma tana ba ma mijinta, tana respect din mijinta, tana ma mijinta biyayya. To irin mata masu rashin kunyan nan, duba miji, ita ba president ne, ita president ne, amma kuma tana girmama mijinta, kuma tana girmama kishiyoyinta, tana ba ma kishiyoyinta girma. Amma akwai matan da wallahi in ta gane mijinta yana neman aure, to shi da kwanciyar hankali bala'i, zaka ga ta rame, bakinta ya zama dogo kullum saboda bala'i. Ba ta cin tuwo, sai ka ga ta tsumbura baki haka, har mai gida zai zo bayan ta ba ta sani ba, a taɓa ta ce salamu alaikum, ashe tana ta ɓata rai, tana tunanin rashin mutunci. Akwai matan da fa in mijinta zai yi aure za ta ci ƙwallon mai gidanta ce wallahi sai ya sake ta. Kuma akwai matan da in mijinta zai yi aure duk a sharaɗin duniyar nan ta dinga ɗora masa. Akwai matan da in mijinta zai yi aure, kusan abin da za ta yi, za ta ce a sake ta. Idan aka sake ta kuma ta ce ya mata rashin mutunci, duk tusa-tusai na rashin mutunci ta dinga ɗura masa, tana zagin shi. Akwai matan da ko mijinta ya mutu sai ta ce Allah shi ƙara, ai daman aure ya yi, na gode da ya mutu. Akwai matan da mijinta da ya yi aure gare ya mutu. Akwai matan da mijinta da ya yi aure gare ya rasa, bai da ko kuɗin cefe ne. Akwai matan da mijinta da ya yi aure gare ya zauna rabbana atina, irin maganan mata. Wallahi suna nan da yawa a duniya. Kuma kuna kallo har ku da kuke kabbaran nan, da ba don babu lokaci ba da na baku kisan wata malama. Kullum sai ta zo ta dinga ba mata wa'azi, mijinku ya ƙara aure, fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masana. Ai da mijinta ta je na neman aure sai ta firgice, kuma ita take ma mata wa'azi. Saboda haka kace me?
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Mun ji shi.
وإذا أردنا أن نهلك قرية.
Allah ya ce in mun yi nufin mu hallakar da wata alƙarya,
أمرنا متر فيها.
Sai mu sanya manyan-manyan sarakuna da masu mulki da masu attajiran, sai mu sa su su bunƙasa, su yi yawa, su yi arziki, su ji daɗin mulki. Madadin su bi dokan Allah, su bi umarnin Allah, su yi aiki da shari'an Allah, sai ba za su yi ba.
ففسقوا فيها.
Fa fasaqu fiha, wato sai su karkace daga hanyar Allah.
فحق عليها القول فدمرناها
Tadmira. Allah ce sai kamman halaka wato sai ta tabbata gare su, sai mu halakar da su halakarwa.
وكم هلكنا من القرون من بعد نوح.
Jeka.
وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
An ce wannan aya, dalili saukan wannan aya, in gaya muku ko mu wuce a karatu? To an ce dalili saukan wannan aya, akwai Amru bin Hisham, shine wanda kuke kiran shi da Abu Jahil. Shi Amru bin Hisham, sai aka zo manzon Allah sallallahu ba ya je Isra'i ba, kusan da ya tafi karɓo sallan nan ya ga abubuwa da yawa, ya ga mala'ika mai mala'ikan mutuwa wanda zai busa ƙaho ranar tashin kiyaman nan, ya ga fiskar shi a murtuke. Ya masa sallama amma ya amsa sallama kuma ya sake murtuke fiska. Sai tambaye Jibril, ya ce wane ne wannan? Ya ce ai wannan shine mala'ika mai wanda zai busa ƙaho. Ya ce to shine. Ya ce eh, duka mala'ikun nan masu zafin ne ya ga gansu. To da ya je sai ya ga wani bishiya, da ya tafi karɓo sallan ne ya ga wani bishiya ana kira da shajaratu zaqum.
إن شجرة الزقوم.
Allah ya ce akwai wata bishiya ana kiranta wato shajaratu zaqum, wato mai makaran haɗiya ne, mai makaranci, mai wahalanci ne, mai wahalan taunawa.
طعام عثيم.
Da'amun asim, abinci ne wanda ya kasance wato in ka ci kaya ne amma na jahannama, sai ya hukin. Kun san kifi? Akwai wani kifi wanda ake kiran shi kurungu. Kun san kifi kurungu?
Yana da kaya a nan, yana da kaya a nan, kuma yana da kaya a saman kanshi. Kun gane? Yana nan kamar suran jet kifin. To wannan su namomin ruwa ma suna tsoron cinsa, don in za a haɗe shi, sai in za a haɗe shi ana kafin kana haɗe shi a baki sai ya buɗe, sai je makale maka ya hook, sai ya makale maka hanji, ka saukar da shi ba zai sauka ba, ka amayar ba zai amayar ba, sai kashe ka, kai ma ku mutu tare. To shi abincin wannan kaya ɗin abincin 'yan wuta ne.
طعام الأثيم.
'Yan wuta za su ci. Sai manzon Allah ya ce da na je karɓo sallah al'ummata na ga wani bishiya, bishiyar nan a cikin jahannama ya tsiro. Da ya tsiro kuma bishiyar nan wuta ne yake shayar da shi, kamar yadda ruwa yake shayar da bishiya. In kana shukin fulawa, in ka shuka fulawa ba ana ban ruwa ba, to shi bishiyan wuta ne yake shayar da shi. Amma abincin 'yan wuta. Manzon Allah ya zo cikin Ka'aba yana wa'azi, yana gaya ma Qurayshawa, na ga wani kaya, wani bishiya yana abinci ne mai wahala na 'yan wuta. Sai kafirai masu bautan gunki Qurayshawan Makka suka razana, hankali ya tashi. Sai aka zo ana ta labari, aka ce kai, yau Muhammadu ya yi wa'azi, wa'azin nan ya kama hankalin mutane. Sai a ce menene ya faɗa? Ce kai, ya faɗa wani bishiya, ya ga bishiyan kuma wai duk wanda ya je ba imani a lahira shine abincinsa. Abu Jahil ana faɗa haka sai ya ɓata rai. Shine Amr bin Hisham sunan shi. Sai ya ɓata rai, sai ce aha, yanzu kowa har ya yi wa'azi da Allah har ya ɗauke muku hankali, wa har kuna zo kuna labari wai abinci wai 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 wai. Kai, bari in gaya muku. Sai ya je Ka'aba, sai tara mutane, ya ce Muhammadu, kaga su baya cewa Muhammadu Rasulullah, amma mu za mu faɗa. Saboda ka sai ya ce kai, a je a kawo wannan abincin, ni zan sa mata cikui da kakidi da man zaitun, zan barbada a cikin wannan ƙayin da ka faɗa, za mu cinye shi. Wato izgili kenan, kun gane? Ni zan yi wato farfesu ɗin ƙayan, zan haɗa mishi mai, zan ci in cinye shi, in sha ruwa in ƙoshi. Kana cewa mutane wai akwai wani ƙaya, menene? Ka kawo ƙayan, a kawo ƙayan yanzu, ni zan barbada masa kakidi, zan sa mishi mai, zan ci da cikui, zan ci in cinye. Yana faɗa haka, kuna ganewa? Sai ci don haka Qurayshawa kar ku sake jin tsoro. Yana gaya muku to ina ƙayan yake, ya zo da ƙayan. Wai ƙaya, kai, ba wani ƙaya. Idan akwai ƙayan ma a zo a hallakar da mu. Ba ka ce za a hallakar da mu, a zo a hallakar da mu. Allah ya ce bari, shine Allah sai ya saukar da wannan aya.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Mun ji shi. Ga ayan nan.
وكم هلكنا من القرون من بعد نوح.
Allah ya ce to ka gaya ma Abu Jahil, ka gaya ma mabiyan Abu Jahil, Amru bin Hisham, ka gaya ma Qurayshawa masu bautan gunki na Makka, ka gaya musu Akaba, wa kam ahlakana. Ai tsakanin Annabi Adamu da Annabi Nuhu babu wanda aka taɓa hallakarwa. Daga Annabi Nuhu ne lokacin da aka yi ruwan tufana aka hallakar, to daga lokacin da aka ci gaba da hallakar da mutane in sun yi laifi, kun gane? Amma kafin Annabi Adamu har zuwa Annabi Nuhu babu wani wanda aka hallakar, dukka babu wanda aka hallakar. To sai Allah yana cewa nawa ne al'umman da muka hallakar a cikin Alƙur'ani? Ai mun hallakar, wanne ne ka tuna?
وإلى عاد أخاهم هودا.
Allah ya ce gaya musu mana Adawa mun taika musu dan uwansu, wato shine Annabi Hudu.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره
Ya ce ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da abun bauta in ba Allah ba.
أنتم إلا مفترون.
Sai dai ku kuna kirkiran ƙarya kuna danganawa Allah.
يا قوم لا أسألكم عليه أجرا.
Ya ku mutane na, ban tambaye ku ku bani lada ba wa'azin da Nake muku.
إن أجري إلا على الذي فطرني.
Ladana yana wajen Allah da ya kagi halitta na.
أفلا تعقلون؟
Afala ta'qiluna, ba za ku hankalta ba?
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا
Ya ku mutane na, ku roƙi Ubangiji ku gafara, sa'an nan ku tuba zuwa gare shi. Ubangiji zai aiko muku ruwa wanda take zuba ɗaya bayan ɗaya.
ويزدكم قوة إلى قوتكم.
Waɗannan su ne wanda aka hallakar da su, Adawa. A cikin mutane wannan duka bayan Annabi Nuhu, wannan su ne wanda aka hallakar.
ولما جاء أمرنا نجينا هودا
Allah ya ce lamma ja amruna, lokacin da al'amarin mu ta zo bi ihlakim, za mu halakar da su, na jaina hudan, sai muka tsaritar da Annabi Hudu
والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ.
da waɗanda suka yi imani tare da shi. Wannan rahama ce daga gare mu, in ji Allah. Allah ya ce sai muka tsaritar da su da azaba wato mai kauri na wannan yini.
وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم
Waɗancan Adawa, in ji Allah, sun yi jayayya da ayoyin Ubangiji, suka saba ma manzanni.
وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد.
Wato sun bi dukkan wani mai tsaurin kai, wato suka saba ma manzanni.
وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة.
Sai muka bi da su a rayuwar duniya, duk inda aka ambace su sai a tsine musu.
ألا إن عادا كفروا ربهم.
Allah ya ce ku shaurara, Adawa sun kafirce ma Ubangiji, shine Allah. Ku shaurara,
ألا بعدا لعاد قوم هود.
nisanta gabar rama ya tabbata ga Adawa ko.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Allah ya ce mun aika musu Annabi Salihu, dan uwansu ne mo shi ma mun aika musu.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Da ya zo cikinsu sai ya ce musu, ba ku da abun bauta in ba Allah ba.
هو أنشأكم من الأرض
Ubangiji ya ƙagi halittanku.
واستعمركم فيها.
To waɗannan duka al'umma ne wanda aka hallakar wato bayan Annabi Nuhu duka, amma kafin Annabi Adamu zuwa Annabi Nuhu babu al'umma. An muku tambaya ɗalibai, saboda lokacin duniya na kwance daidai, kuma ana bin shari'a daidai, kuma ana bin dokokin Allah daidai. Kuma Allah baya hallakar da mutane sai ya musu warning, ya musu alama, ya ba su last warning, ya ba su har da last chance ma yake ba su. Allah baya hallakar da mutane. Kuma ko yanzu kafin mutum ya mutu, duk chance da za a baka a duniya Allah sai ya baka. Mata, shi yasa Turawa suke cewa opportunity. Mace ta dinga ganewa cewa idan ta samu opportunity tana zaune da mai gidanta, opportunity ne ta samu, wato hanya ne ta samu wanda za ta shiga aljanna. Ta girmama mijinta nan. Idan akwai kuɗi ta zauna da shi lafiya, idan babu kuɗi ta zauna da shi lafiya. Kuma mata, ku dinga kau da kai ga abin da miji yake ya mallaka, sai dai in ya baku. Akwai matan da in ta ga miji ya ɗibo albashi, an biya shi kuɗin albashi, to ta dinga kirkire-kirkire, zan yi anko, a'a wallahi zan je ziyara, a'a wallahi zan saya man shafawa na ya ƙare, lotion lotion ina, wallahi cream ɗina ya ƙare. Aikin kenan, sai ta lashe mishi kuɗin nan. Su kuma maza suna da dauriya, ko bai da kuɗi ba zai iya. Akwai matan da in ta gane mijinta bai da kuɗi, to za ta ce a sake ta. Wallahi ko na san babu a Najeriya, ko akwai? Babu a Najeriya irin wannan mata. Akwai matan da in dai babu kuɗi a hannun mijin za ta ce to a sake ta. Daga nan bala'i na yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban. Akwai matan da idan kana aurenta ba ruwanta abin da ya shafi babanka da mamanka, amma ita abin da ya shafi babanta da mamanta a yi musu, amma iyayenka bata damu da su ba. To wannan ba matan kirki ba ne. Matan kirki da jatumarta da jatumarka da babanka da babanta duka nata ne. Ina fata an gane yadda za ta girma iyayenta, to ta girmama babanta. A aya na gaba za mu ji. To don haka a shari'ar musulunci haka ake yi. Sai ka ce mai
وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
To Ubangiji ya isa ya zama mai lamuni, ya zama mai shaida akan zunuban da bayi suke aikatawa. Shaida ne, saboda ai za a bijiro muku da littafi, kowa zai zama shaida. Kaga ƙasa ya ɗauka ma Allah Report. Yanzu gashi kun zauna a kan ƙasa kuna zaune. Idan Allah ya ga dama, in Allah ya ga dama ba a nan zaki zauna ba. In ya ga dama sai a je sai a saki kawai ga wani yana kada kuntukurin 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 kuntukurin, wannan kuma yana gangan gangan gangan, ita kuma ta sha mara tana kewayawa. Wata ma sai a za ce shi mai dan kuntukurin ɗaya yana kuntukurin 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 kuntukurin, shi yana kalle kalle yana kaɗawa ba ruwansa, yana kallo ina ne za a manna ₦10 da ₦20, yana lankara. Ita kuma shaɗan tsimin na ya motsa, sai ta zo ta tsaya a tsakiyar fili ga mata, kasan mace a cikin mata ba ta jin kunya, sai ta zo ta tsaya a cikin mata, sai mijinki yana da agogo? I wallahi yana da agogo. Karfe nawa ne? Shi kuma mai kuntukurin na kuntukurin kuntukurin, ƙarfe nawa ne? Sai ta ce 11 11 1000, shi kuma zai ce gan, sai ta gantsare, sai ta gantsare a cikin mutane. To duka waɗannan idan kiyama ya tsaya za a haska ka, amma ba inda za ka fi jin daɗi a haska ki kina karanta Ƙur'ani.
ووضع الكتاب.
A haska ki ga kina kin zo kin zauna a gefen mai gida, kin kawo mishi ruwa, ki kuma kina goge ma yanzu kiyama in aka haska ki kina goge ma kafan mijinki faso ranar Ladi, kina goge mishi Sunday ko Saturday, kina dan goge mishi faso. Wata kuma ran Sunday farce take yanke ma mijinta, tana yanke mishi kuma ta dan aje mishi drinks, ta dan aje ana dan sha ana hira. Eh wallahi na yanke maka kuma sauran kuma yau ka tafi wajen wata waje ta je ta ga kafan kan nan yayi kyau, ce eh mana ai gara in je nema miki kanuwa. Allah to ni in kace ma zaka nemi, in zaka nemi aure sai in baka kuɗin sadaki, ai ba wani abu ba ne, ka je dai oho dai in dai zaka je ka neme ta don dai ni dai in dai zaka bani abinci na da ci na da sha na oho, amma dai ka bata ɗakin ta daban waje na daban, ai ba komai. Waye za ta iya ɗaukan abin nan sadaki ta ba mu mai gidanta? Ga wata ta ɗaga hannu wai za ta ɗaukar sadaki ta bama mai gidanta. To idan mata ta ɗauki ta faranta ma mai gidanta rai, sakamakon ta aljanna ne. Allah ka ba mu aljanna. Za a bijiro da littafin, idan aka buɗe littafin kowa zai gani kanshi. To shine sai Allah yake cewa me?
وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Mun ji shi.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء.
To shi Amru bin Hisham ɗin nan idan yana nufin wato dan gidan duniya ne, yana neman duniya, ai duniyan nan man kana yuridu ko wanda yake neman
من كان يريد العاجلة
duk wanda yake nema don ya samu gidan duniya, in ji Allah.
عجلنا له فيها ما نشاء.
Allah ya ce duniyan fa wanda ya bar yake nemi lahira, ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Amru bin Hisham da ire-iren ka Qurayshawa, ba ku bi manzon Allah ba, ku ce la ilaha illallah, ku yadda da manzancin shi, ku yi mishi biyayya, ku yadda ku mishi da'a, ba ku yadda ba, ko kuna neman duniya. To da wanda ya zo duniyan, da wanda ya nemi duniya ya nemi lahira, da wanda ya kuma ya nemi duniya zalla, Allah ya ce dukkanku, Allah ya ce muna ba da duniya ɗin da lahiran muna Ga wanda muke so ne.
لمن نريد. ثم جعلنا له جهنم.
Amma wanda ya nemi duniya da lahira, wato ya nemi duniya bai nemi lahira ba, bai aje ba, bata baje. Akwai matan da tana duniya ba abin da ya dame ta, duniya kawai ta gyara fuskanta, aikinta ta duba pimples, aikinta ta yi makeup, aikinta ta gyara fuska, body building kawai, ita kawai ta gyara bautan jiki take yi, madadin ta bauta ma, ta yi ma miji biyayya, ta yi aiki. Wannan jiki da kuke gyarawa da cream da lotion, a je a yi surgery, wannan abincin ƙasa ne, wannan abincin ƙasa ne. Menene ba za ki ma mijinki, ki daɗaɗa ma mijinki rai ba, ki kwanta a kai ki kabari lafiya? Manzon Allah ya ce wallahi duk wanda aka kai ta kabari mijinta baya, bata daɗaɗa ma mijinta rai ba, to azaba kan azaba, har ranta yana barzak, ana aje shi ana mishi azaba, ba za a daina mata azaba ba har a tashi kiyama. Ana tashin kiyama ma a cikin bala'i, bayan an tashi kiyama a bala'i, sannan kuma a kora ta wuta. Allah ya tsare mu. Kuma mijinki ki gan shi da matan hurul ainu guda 5,000. Hurul ainu idan aikin shi bai yawa ba a bashi hurul ainu dubu guda 70. Amma idan aikin shi ya yawa za a bashi mata 5,000 ne, za a ba mutum hurul ainu 5,000. Akwai kuma hurul ainin nan 5,000 nan matanka ne. Akwai kuma hurul ain wanda kawai sun sa kaya ne share-share, Wannan ka kalle su kawai don ka dinga ɗebe kewa. In ka kalla ta nan sai ka shekara 40 kana kallon bebisawan aljanna. Shekara 40 kana kallon 'yan matan aljanna, hurul ain, kana kallon su, kai baka san ma ya ga ba, sai kana so zaka juya, sai hurul ain su ce an kera mana kai, mu tuntuni an aje mu, an aje mu saboda kai, mun tanadi kwalliya saboda kai. Ya zaka je zaka juya ka koma gefe na gefen nan kuma na dama, su kuma suna cewa dan juyo mu ma ka kalle mu mu ji daɗi, dan juyo. Nan hagu suna cewa dakata mu gama kallo, bai ishe mu ba, bai ishe mu ba, bai ishe mu ba. Kana juyawa nan kafin ka sake dawowa nan shekara 40. To ina tsigala na gidan duniya matanka? Baby bala'i kenan, ka samu mata bala'i, bala'i yau daban, bala'i gobe daban. In an ce sa hijabin, ta ce ba zan sa hijabin ba. Haba wance, ga malamai suna kallon ki, ga mutane suna kallon ki, kowa ya kalle ni. Ta rashin mutunci. To irin waɗannan mata ba sa gamawa da duniya lafiya.
ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا
Akwai daga cikin mutane sai su ce ka ba mu rabonmu a duniya,
وما له في الآخرة من خلاق.
a lahira ba ma so, Allah ka ba mu komi.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة
Akwai daga cikin mutane wanda suke cewa Ubangiji ka ba mu rabonmu duniya da lahira,
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
a lahira ma ka ba mu rabonmu, Nar. Sannan in mun mutu Allah ka kare mu daga wuta. Waɗannan mata su sun iya wannan addu'a. Shine zaka ga masu ma mazansu biyayya sau da ƙafa. Karki damu da abin da don mijinki ya kawo, yana kawo, ɗan kasuwa ne yana kawo kuɗi. Karki damu da kuɗi, wanda ya baki shine naki. Kuma idan mata tana so ta yi ta sa miji ya so ta, ko ya kawo kuɗinsa ya aje, inda ya ajen nan, in dai ba wai don kar yara su taɓa ba, shine za ta ɗauka ta matsar. Amma kada ta yadda ta taɓa wani abu ko kuma ta kawo mishi damuwa. Miji yana son matan da bata da damuwan kuɗi, shi da kashi zai ce kai na samu mata, ga kuɗi na kawo, amma ko damuwa bata yi, sai in na tambaye ta me take so. Wace ce za ta gaya mini wace mata ne manzon Allah ya aure ‘ya'yanta guda biyu, kuma a Saidina Jafar Alubaiti ya aure ‘yarta, Saidina Abubakar ya aure ‘yarta, Saidina Ali ya aure ‘yarta, waye kuma manzon Allah ya aure ‘ya'ya mata guda biyu nata? Saidina Hamza ya aure ‘yarta, Utubatu bin Rabi ya aure ‘yarta. Wane ne zai gaya mini sunan matan 10,000? Banda malamai, kuma banda na high table. Wannan ɗalibai nake so. Da turmin atamfa Holland 50,000. Wa za ta gaya min sunan matan? Eh? Duk wanda ta faɗa tana da 10,000 da turmin Holland. Kuma yana da kyau kusan matan. Eh? Ina jira waye za ta ɗaga hannu? Eh? To nawa za ku bani? Ku kawo sadakan 500 500 an gaya muku. In faɗa muku sunanta? To ita ce Hindu bintu Auf. Hindu bintu Auf. Wannan mata manzon Allah ya aure ‘yarta na farko, ya auri Zainab. Zainab ɗin sai ta rasu. Da ta rasu sai aka bata, sai aka bashi ya aure Maimuna. Maimuna, ina matan da na ce muku wanda in mijinta ya bata ajiya, manzon Allah in ya bata ajiya, yadda ya bata za ta zo ta samu. Da na ce muku mata ku koya, in miji ya baku ajiyan abu, inda ya baku yana nema, karki zo ki ce wallahi ban san inda ka aje ba. Na da na wani miji fa sai ya zo neman lin wannan na riga, sai ta ce wallahi ban sani ba. Ita ga dama sai ta bashi daban-daban. Ta ce wallahi ban sani ba, ina ga jiniwa ya zo ya ɗauka. Ana so idan mijinki soja ne, ki aje masa bel, hularsa, ki goge, ke ma ki zama shoemaker, ki zama washman, ki goge kayansa. Idan mijinki ma direba ne, in ya kawo kaya ki cire ki wanke, ba kaskanci ba ne. Amma ko mata wai sai ta ce wallahi ni ya ɗauko mini house girl, Wancan gidan ma na ga an ɗauko mata mai aiki. A'a, aikin mai gida aikin mata ne saboda albarka. Kun gane ko? Ku mata babu laifi aiki idan gidan yana da girma, to akwai house boy da house girl suna aiki, aikinsu daban. Ai matan manzon Allah suna da barori, amma in za su yi ma manzon Allah aiki da kansu suke dafawa. Rannan da Ummu Habiba da ta shigo gidan Nana Aisha, ba da kan Nana Aisha ta kwaba fulawa gurasa tana kwabawa ba. Manzon Allah ya zo kusa da ita ya ce mata a kunne, ya ce Nana Aisha je ki shafa ma Sauda a hancinta sai ki gudu. Sauda ta zo ta shiga gidan, sai Nana Aisha kawai ta kwaba hannunta duk abun fulawan a hannunta, sai ta zo ta samu, ana so a nuna man manzon Allah yana wasa da matansa. Sai Nana Aisha ta zo ta shafa ma Sauda a hanci, haba, sai ta falla da gudu, sai manzon Allah ya kyalkyale da dariya, sai Sauda ma tana dariya, Aisha ma tana dariya. Sai manzon Allah ya ce ma Sauda, ke ma lakuta ki je ki shafa mata. Ita ma ta lakuta ta je da sauri ta je ta shafa mata. Suna ta wasa, sai ga Sayyidina Abubakar ya yi sallama, sai ya ce to maza ku je ku wanke fiska, ga baban abokina ya shigo. Suka je suka wanke, ma'ana ta kawo ruwa, Sauda ta wanke, sannan ita ma sai ta wanke daga baya, ta ɗauko tawul wato tsumma ta kawo mata, sai ta fara ba ma Sauda, ta fara sharewa. Ku dinga duba fiƙihu a gidan, ta fara share fiskarta, sannan ita ma ta karɓa ta share fiska, sai suka gyaggyara jiki suka yi balas, sai Sayyidina Abubakar aka bashi izini ya shigo. Amma yanzu waɗansu mata, in kana da mata biyu bala'i, har wata ma don mugunta, na ga kina bin kishiya ki sau da ƙafa, ba ki san halin kishiya ba, kishiya kishiya. Sai ta ce a'a ni kan muna zaman lafiya da ita. Tab wannan wallahi sai su shirya miki tricks, sai a zo a haɗa ku, za ki ga tana zama lafiya da wannan. Sai ta ce a ai nan a can ta je gidan ƙawarta tana cewa baki iya girki ba, kina tambayanta wai yaya ake yin ƴar tsululu. Ha'a, to akwai abun da ba ketri ba makarantar ka yi ba, dole zaka tambaye, fasalu ahli zikiri.
Fasalu ahla zikiri.
Idan baka san abu ba zaka tambaye wanda ba su sani ba.
In kuntum la ta'lamun.
Idan baka sani ba ka tambaye ma abota sani, haka Allah ya faɗa ko? To don kin tambaye kishi yake, amma don masu gulma sai su zo don su ɓata tsakaninku, sai su ce wai ta je wani gida tana faɗa kina tambayan ta ma girki. To daga nan ke kuma in baki san hawa baki san sauka ba sai ki kule. Tana zuwa tana ce a kin dawo ne? Shiru. Kin dawo ne? Inda ban dawo ba za ki gani. Sai ta ce a'a me ya faru kuma, me ya yi zafi? Ai mutum kana zaune da shi lafiya, ka riƙe shi tsakaninka da Allah, amma yana cin dundunduyanka, yana zuwa nan ya je ya zage ka ya gulma. Ni wallahi daga yanzu ma rigan mutunci sai in kwabe ta, wallahi tallahi ni duk mutumin da ya yi da abun nan da ni, wallahi tallahi in na ga dama sai a yi bala'i. Daga nan ma yanzu mu raba garin, kowa ya raba girki, bana buƙata kicin, kowa ya zo dinga sharansa, kowa ya dinga dafa abincinsa. An haɗa bala'i an raba ku. Me yasa haka? Manzon Allah ya ce duk mutumin da ya raba aure ya zaɓi wutan da zai shiga. Duk kishiyar da matan da ta je ta haɗa tsugudidi, ta haɗa bala'i aka raba aure, to ta zaɓi wutan da za ta shiga. Don haka ko mata ku daina haɗa mata da mata. In suna haɗa kai, ko ma ku yi ƙoƙari ku yi encouraging nasu, wato ku shajja'a su, ku ce su ci gaba da yin haka, amma ba haɗa su za ku yi faɗa ba. Wannan ba kyau. Ina fata an gane. Wata ko makaranta take zuwa da kishiyarta, sai wata ta raba ta, ta ce a na gai kuna zuwa da maka kishiyarki, wallahi kuna tafiya. In ta ga dama sai ta sa masa a'a da kishiyarki kun zama Hawwa'u da Adamu. Ai mutane sai ta ƙarya, sai ta ce ai mutane suna cewa Hawwa'u da Adamu. Ha, to Hawwa'u da Adamu laifi ne? Ba suna ba ne? Ai suna ne, ba laifi ba ne. To an ce wannan matan Jafar bin Abi Talib ya auri wato ya auri diyarta. Ya auri me? Zan ba ku labari. Sannan Abubakar ya auri diyarta, sannan Aliyu ya auri diyarta. Ta haifa ma Jafar ‘ya'ya uku, ta haifa mishi Muhammadu, ‘yar wannan matan. Ta sake ta Saidina Jafar ɗin ya rasu a yaƙi, Ya rasu, sai ta auri Sayyidina Abubakar, sai ta haifa ma Sayyidina Abubakar ɗa ɗaya, Muhammad. Kun ga Muhammad ɗaya a can ko? Muhammad nawa? Biyu ko? Sai Abubakar ya rasu, sai ta zo ta haifa ma Sayyidina, ta auri Sayyidina Ali, ta haifa ma Sayyidina Ali Muhammad da Yahaya. To Muhammad ɗin nan yayi gwamna a nan Misira, wannan Misira Afirka ɗin nan, yayi gwamna a wurin. Lokacin bayan Amru bin As yayi gwamna. To wannan next a Sayyidina Ali shine wannan yayi gwamna Muhammad. Tana da 'ya'ya Muhammad guda uku. Guda nawa? Kuma da aka tafi wannan, ita wanda ta auri Jafar ɗin nan, lokacin da aka tafi ƙasar Najashi, wannan Kirista da manzon Allah ya ce a je, ya yarda da Kirista na yana da amana, yana da hali mai kyau. Kaga ashe kaga akwai masu hali masu kyau. Manzon Allah ya tura ya ce a je wajen Najashi. Ya tura aka tafi wajen Najashi. Da aka je wajen Najashi shine ya karanta suratul Maryam.
نعم.
Jafar bin Abi Talib din shi me ya faɗa? Bari ka ji.
واذكر في الكتاب مريم.
Ga ayan da ya karanta nan, shi ya karanta a gaban Najashi, ga abin da ya karanta. Me?
واذكر في الكتاب مريم.
Ambaci kisan wato na Maryamu mana.
إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Wato sanda ta fita daga cikin mutanenta makanan sharqiyya. Na'am.
فاتخذت من دونهم حجابا.
Wato ta riƙi hijabi tsakaninsu.
فأرسلنا إليها روحنا.
Allah ce sai muka aiko musu wato ruhin, wato shine Jibril.
فتمثل لها بشرا سويا.
Sawiya. Sai ga Jibril sai ya tsaya a gabanta da na Maryamu. Wato yana karantawa yanzu wannan ayoyin, yana karantawa ne a gaban Najashi, mijin wannan matan, shi Jafar din shi ke karanta wannan. Me ya ce?
قالت إني أعوذ بالرحمن منك.
Sai ta ce, ina neman tsari ga sarki Najashi. Ana karanta mishi wannan, an zo an gaya masa musulmai halin su ba kyau, musulmai mugaye ne, musulmai za su yi neman fitina a garin. Sai ai musulmai ba su yarda da addinin Isa ɗan na Maryamu ba. Sai Najashi ya ce, kai Jafar zo, ku ba ku yadda kuna zagin Isa ɗan na Maryamu? Ya ce mu muke zagin Isa ɗan na Maryamu? Ai mu a Qur'anin mu ma muna son Isa ɗan na Maryamu. Wanda bai yarda da Isa ɗan na Maryamu ba ma musulunci shi bai shiga, bai zama musulmi cikakke ba. Kuma a dokan musulunci in ka zagi na Maryamu, a dokan musulunci sai an kama ka an yanka ka, amma a kotun musulunci. A dokan musulunci idan ka zagi Isa ɗan na Maryamu a kotun musulunci, ba waɗansu ne za su kashe mutum ba, a kotun musulunci sai an kama ka an yanka ka a kotun musulunci in ka zagi Isa ɗan na Maryamu. Sai shi Jafar ya ce, ai mu muna son Isa ɗan na Maryamu, baka ji ba?
قالت إني أعوذ بالرحمن منك.
Sai ta ce, ina neman tsari gare ka.
إن كنت تقيا.
In ka kasance kana jin tsoron Allah.
قال إنما أنا رسول ربك.
Sai ya ce, ni jakadan ubangijinki ne.
لأهب لك غلاما زكيا.
Na zo in baki tsarkakakke, wato shine Isa ɗan na Maryamu.
قالت أنى يكون لي غلام.
Sai ta ce, yaya ɗa zai kasance gare ni?
ولم يمسسني بشر.
Wani ɗa bai taɓa shafan jikina ba.
ولم أك بغيا.
Sa'annan ni kuma ba mazinaciya ba.
قال كذلك.
Sai mala'ika ya ce, haka nan dai ubangijinki.
قال ربك هو علي هين.
Haka nan ubangijinki ya faɗi kamar yadda kika faɗi.
ولنجعله آية للناس.
Najashi ya shuru yana jin Jafar yana karantawa, sai ya ce masa, ya ce kuma kaga Ubangiji ya yi haka ne wali na ja'ala ayatan lin
ولنجعله آية للناس.
Ubangiji yana so ya sa Isa ɗan na Maryamu ya zama aya ne ga mutane.
ورحمة منا.
Don ya zama rahama gare ku mutanen duniya.
وكان أمرا مقضيا.
Wannan al'amari ne wanda Ubangiji ya hukunta Isa ɗan na Maryamu haka zai fito.
فحملته فانتبذت به.
Sai ta ɗauki cikin Isa ɗan na Maryamu, sai ya busa a jikin riganta.
مكانا قصيا.
Wato sai ta nausa wani gefe mai nisa.
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة.
Wato sai naƙuda sai ya zo mata.
قالت يا ليتني مت قبل هذا.
Sai ta ce, kaito na, da na mutu kafin wannan al'amari.
وكنت نسيا منسيا.
Najashi ya yi shiru, Ja'far yana karantawa, Ja'far bin Abi Talib.
Mijin wannan matan yana karantawa, ya yi shuru lokacin da suka je Habasha, nan Habashan nan da suka zo, ya yi shuru yana jin karatun Alkur'ani. To yanzu bari mu ji Najashi zai yi magana ko bai ba, har yanzu bai yi magana ba. Me ya ce masa?
فناداها من تحتها.
To an ce ɗaukan cikin da ta ɗauki cikin da mala'ika ya hura. To Abdullahi dan Abbas, nan malamai ma sun yi debate a nan, sun ce taku 9 ta yi, taku 1 wata 1, taku 2 wata 2, taku 3 wata 3, taku 4 wata 4, taku 5 wata 5, taku 9 da ta yi kawai shikenan sai naƙuda ya zo mata. Wasu kuma malamai suka ce a'a, naƙuda ya zo mata amma kamar irin to ga mai lokaci yana nunawa. Bari mu je mu ji magana a gaban Jafar. Sai ka ce
فناداها من تحتها ألا تحزني.
Yanzu gashi nan a gaban Najashi, wato yana karanta wannan ayoyi. Sai me?
قد جعل ربك تحتك سريا.
Fanada, sai aka kiraye ta min tatiya ko wato ta ƙarƙashin ta.
فناداها من تحتها.
Wato sai aka kiraye Isa, wato sai aka kira na Maryamu, Isa dan na Maryamu, sai ya kiraye ta.
ألا تحزني.
Kada ki yi bakin ciki.
قد جعل ربك تحتك
Sariya. Ubangiji ya sa marmari, wato ruwa wanda yake bubbuga. Yanzu wannan wuri an je inda Nana Maryamu ta haifi Isa ɗin Nana Maryamu, an kewaye wajen, ana tourism, an yi kaman gold hakan nan an zuba, amma kututturen dabino babu shi wannan, domin akwai dabino da ta girgiza, Qur'ani ya bada labari.
وهزي إليك بجذع النخلة.
Ki girgiza itacen dabino, 'ya'yan dabino za su faɗo.
تساقط عليك رطبا جنيا.
Wato 'ya'ya nunannu za su faɗo su zubo abinci a gare ki.
فكلي وشربي.
Ki ci ki sha wannan ruwa.
وقري عينا.
Sa'an nan ki dubi Isa ɗan na Maryamu.
وإما ترين من البشر أحدا.
In wani daga cikin mutane ya miki magana,
فقولي إني نذرت للرحمن
sauma. Yanzu Najashi ya yi shuru yana jin Jafar yana karantawa. Gashi lokaci ya yi. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Jami'an soja Allah ya musu albarka. Sojan sama Allah ya musu albarka. Sojan ƙasa Allah ya musu albarka. Land Army Allah ya musu albarka. A 'yan sandanmu na Najeriya Allah ya musu albarka. Bomb squad na Najeriya Allah ya musu albarka. Mobile police ɗinmu na Najeriya Allah ya musu albarka. Criminal investigation ɗinmu na Najeriya Allah ya musu albarka. DSS ɗinmu na Najeriya Allah ya musu albarka. Allah ya sa musu zaman lafiya. Yadda suke so mutane su zauna lafiya, Allah su ma ya sa zaman lafiya da iyalansu. A prison service Allah ka sa musu albarka. Allah ka sa ma iyalansu albarka. Yadda suke tsaron ƙasa su ma Allah ya tsare su. Immigration su ma Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa ya gama su gama da duniya lafiya. Ya sa ma iyalansu albarka. Custom service Allah ya musu albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe. Lauyoyinmu na Najeriya Allah ya musu albarka. San san ɗinmu na Najeriya Allah ya musu albarka. Alƙalanmu na Najeriya Allah ya musu albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Direbobinmu Allah ya musu albarka. Matasanmu Allah ya musu albarka. Matan aure Allah ya musu albarka. 'Yan kasuwanmu Allah ya musu albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha
وآخر دعوانا عن الحمد لله.